Huɗubar mu ta yau, 14 ga watan Zulƙada, hijira tana da shekara 1442, wanda ya zo daidai da 25 ga watan Jun, shekarar miladiya 2021, a wannan masallaci na Juma'a na Bilal bin Rabah da ke Mabera Layout, garin Sokoto. Taken huɗubarmu ta yau, haƙƙin yara ƙanana a Musulunci. Ya ku bayin Allah, ina tunatar da kaina da ku jama'ar Musulmi, mu ƙara jin tsoron Allah. Tsoron Allah guzuri ne ga Musulmi duniya da lahira. Sannan kuma mu kyautata wajen kulawa da haƙƙoƙa na 'ya'yan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bamu. Idan mun yi haka, za mu samu gafarar Ubangiji, kuma sannan Allah ya kyautata bayanmu, sai ya zama zuri'ar da za ka bari ta zama zuri'a ce mai albarka, wadda al'umma za su yi farin ciki da ita, za su ƙaru da ita, sannan ba za ta ba al'umma matsala ba, ba za ta zama fitina a cikin al'umma ba. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa ‘ya'ya da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bamu, wato wata ƙawa ce ta rayuwar duniya, wadda rayuwa tana samun natsuwa da su. Mutum yana zaune gida ko yana waje wurin aiki, misali yaro kila kai waya da mahaifiyarsa, yaro ya karɓa ya ce yana gaishe ka, wani jin daɗi ne. Ko kuma ka zo gida ya tarbe ka, sannan kuma ka ga yana mu'amalar shi ta yara ƙanana, wanda shi yana jin ma ya ɗauke ka aboki idan ka sake masa huska, wanda yake kuma shine addinin Musuluncin mu ya yadda da shi. To ‘ya'ya sanyin zuciya ne, sannan kuma suna haskaka wato idanuwanmu idan muka dube su. Sannan yara, sani cewa su ne matasan gobe. Wata rana sai ka ji an ce sun zama samari ko sun zama 'yan mata idan mata ne. Haka kuma su ne mazaje wanda yake shekaru masu zuwa, wata rana su ne manya. Ya ku bayin Allah, shekaru na yarinta a wurin ɗan adam su ne shekaru, su ne marhala, mataki na farko a rayuwarsa. Sannan kuma wannan mataki yana da matuƙar muhimmanci, domin da shi ne za a gina al'umma ta gari. Idan an ba ta kulawa, ita rayuwar yaro ƙarami, an ba ta abin da ya cancanta a bata, abin da take buƙata a cikin ruhinta, abin da take buƙata wajen ginuwar jikinta, abin da take buƙata wajen tunaninta, to rayuwar yaro za ta yi albarka, za ta zama wadda ake alfahari da ita. Hakika Musulunci ya zo da dokoki da ƙa'idoji waɗanda suke kariya ga haƙƙin yara ƙanana, waɗanda waɗannan dokoki da ƙa'idoji da addininmu na Musulunci ya tsara, bai yiwuwa a kau da kai gare su, saboda tsari ne wanda ya halitta. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wanda ya halitta shi ya fi sanin yadda ya kamata ya ba ku wato umarni da tsari yadda za ku amfana da halittar nan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi muku. Wannan tsari da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi Ya faru ne tun farkon musulunci, ƙarni 14 da suka wuce, shekara 1400 kenan da wasu shekaru a sama da suka wuce kenan, shekaru masu yawa kafin Turawan Yamma su ankaro da cewa akwai wani abu da ya kamata a sanya na dokoki ga haƙƙin ɗan adam da kuma haƙƙin yara, wanda ƙarfafa shi da sanya shi ya zama doka ya faru ne a wajen Turawan Yamma shekara 72 da suka wuce, ranar 10 ga watan Disamba shekara ta 1948, bayan Yaƙin Duniya na Biyu. Sun samu turjiya mai ƙarfi daga mutane, shugabanni na dauloli na yamma. Sai suka ga cewa su fito da wannan tsari na cewa a yi dokoki na haƙƙin ɗan adam wanda za su ba da kariya ga ɗan adam ɗin nan wanda yake tunzura su, yake ƙoƙarin wato jayayya da mulkinsu. Amma in aka biyo musu da wannan, to za a samu sassauci, sai su ga cewa shugabanni suna kula da haƙƙinsu. To wannan tsari akwai shi cikin addininmu na Musulunci. Tsari da aka kawo a cikin haƙƙin ɗan adam, wanda yake a cikin wannan ƙarar da suka yi, dokoki da suka yi a wannan lokaci, wato sashe na 25 sakin layi na biyu, suka faɗi dokoki da ke ba da kariya ga yaro ƙarami a duniya ga baki ɗaya, kuma suka tilasta kowace ƙasa ta yi amfani da shi. Wannan a cikin addinin Musulunci ya wuce ma tunaninsu, domin addinin Musulunci tun yaro na ciki addini ya ba shi kariya. Saboda mi? Tun kafin a aure mahaifiyarsa an umarci mahaifinsa ya yi ƙoƙari ya zaɓan masa da uwa ta ƙwarai, uwa wadda za ta ba shi kulawa, ta ba shi tarbiyya mai kyau. Sannan kuma an umarci mahaifin shi sanda duk zai sadu da iyalinsa to ya yi addu'a, saboda in Allah ya ƙaddar za a samu ɗa a wannan, to Allah Subhanahu Ta'ala zai kare shi daga fitintunu na shaidan wanda zai canza masa tunaninsa, ya canza masa rayuwarsa, ya zama fitina a cikin al'umma. Sai aka umarci mahaifin shi ya ba shi kariya tun kafin a haife shi, ya zama an yi addu'a wadda Allah Subhanahu Ta'ala zai ba shi kariya sanadiyar wannan addu'a, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Haka kuma a addinin Musulunci tun yaro yana ciki an umarci mahaifin shi ya sani cewa wajibi ne ya ciyar da mahaifiyarsa domin ta samu abin da za ta ci, abin da za ta ginu, sannan shi ma yaron da ke cikin cikinta ya zama wato yana samun kyakkyawar kulawa yadda ya kamata da lafiyarsa. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yad'ana hamlahunna. Don haka kuskure ne mutum wani saɓani ya shiga ya rabu da mace sai ya ji cewa wai tana da ciki amma ba zai ba ta ciyarwa ba. Wannan babu shi a cikin addinin Musulunci, son rai ne kawai wanda addinin Musulunci ya barranta da wannan. Tarbiyyantar da shi, ba shi tarbiyya tun daga hankalinsa da tunaninsa da abin da ya shafi yadda zai mu'amala da mutane, haƙƙi ne na mahaifi ya kula da wannan domin kariya da kar ya shiga cikin wuta kuma ya kaɗa iyayensa a cikin wuta. Ciyar wannan mafi yawan mutane za ka isko ita ɗaya aka kula da ita. Kowa ya tashi fafutuka, ya tashi tun da safe abin da zai nemo ya ba iyalinsa sutura, yadda iyalinsa za su sa sutura, yaransa su sa sutura, su ci abinci wanda kowa ga ci. Saboda mi? Ba wai don wai tunanin ibada ce yake yi ba. Mafi yawa sai kaga mutane suna tunanin wai don kaɗiyansu su gani ga wasu, kaɗiyansu su ga ana shan shayi da safe a gidan wani, su ba su sha shayi ba. Da haka duk yadda zai yi sai ya samu musu ti an ba su sun sha. Kar su ga cewa ana cin shinkafa ba su ci ba, da makamantan wannan.
Wannan kuskuren tunani ne. Ka ɗauki cewa nafaka wajibinka ce, kuma idan ka yi, Allah Subhanahu Ta'ala zai baka lada ga wannan. Shi yasa manzo Allah ya ce hatta ma taj'alu fi imra'atika sadaka, abinda matarka ma za ta ɗauka ta sa bakinta, Allah zai rubuta ma ladar sadaka. Sannan su ma aka ce fiyayyen sadaka ita ce wadda za ka ɗauka ka ba iyalinka. Su da haka nafaka wajibi ce, ka ciyar da shi, ka yi iya ƙoƙarinka wajen ciyar da shi halal, domin ciyar da shi halal shine zai sa ya zama mai albarka. Yan uwa jama'ar musulmi, wannan babi yana da faɗi ƙwarai da gaske, amma abin da zan kira ga 'yan uwa shine mu sani da cewa tarbiyyantar da 'ya'ya ibada ce. Sannan idan ka tarbiyyantar da su, za su zama masu amfani ga al'umma, ko bayan babu ranka ya zama suna amfanar al'umma. Sannan kuma za su taimaka a cikin society, ba za su zama fitina a society ba. Amma idan ka haifi 'ya'ya ka ƙi kula da su, iyakakka dai ka samu musu abincin da za su ci, su ci, su sha, su ƙoshi, amma baka kula da tarbiyyar su, sun tafi makaranta ba su tafi makaranta ba ruwanka, sun yi sallah ba su yi sallah ba ba ruwanka. Allah Subhanahu Ta'ala na cewa sallan nan tana hani daga alfasha. In ka tsare musu sallah, ka tsare musu makaranta, karatunsu, to babu shakka za su zama na ƙwarai, masu tarbiyya, waɗanda al'umma ba za ta wahalar su ba. Kuna ganin irin yadda jami'an tsaro suke ta wahala dare da rana, ko yaushe da ka je ka diba za ka isko sanadiyar rashin kula da tarbiyya ne. Yaro ya girma bai samu tarbiyyar ƙwarai ba, bai san girman jama'a ba, bai san yadda ya kamata ya kula da haƙƙin al'umma ba, sai ya fada cikin matsala, ya kai kan shi, ya kai iyayen shi. Wani lokacin ma iyayen sun rasu, sai a bar jami'an tsaro da fitina. Allah Subhanahu Wata'ala ya ƙara kiyaye mu. Allah mu ke roƙo ya yi albarka ga rayuwarmu, ya yi albarka ga zuri'armu, ya yi albarka ga matasanmu, shugabanninmu. Allah Subhanahu Wataala ya musu albarka, ya taimake su ga duk abin da zai zama alkhairi gare mu da su duniya da lahira. Allah Subhanahu Wataala ya aza su bisa gare shi. Wayannan jami'an tsaro da suke ƙoƙari dare da rana, suna ƙoƙari wajen kawo tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa, Allah Subhanahu Wataala ka san su, ka san ƙoƙarin da suke yi, Allah ka taimake su. Wayanda suke ɓata gari a cikin su, ya Ubangiji Allah ka yi muna maganin su. Wayannan fitintinu da suka yi muna yawa a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ka magance muna su ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.